Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 45, na marubuciya Asma Baffa. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Fuska Bello ya ɓata zai bar wajen a fusace, tsoron sa yasa Farida ta riƙe kafafuwansa. Bello, ka yi haƙuri don Allah, sake ni tunda na ga baki san me kike yi ba. Yanzu iyaye na nufin ki ba za mu je su ganki ki gansu ba. Wai me yasa baki da tunani ne? Baki yarda da ni ba? Allah ya miki baiwa Farida, duk wanda ya rabe ki sanadiyar ki sai ya samu canjin rayuwa. Yaushe muka yi aure? Kwata-kwata ko sati ba mu yi ba. Amma har na ce na daina shaye-shaye, na hakura da sana'ata ta banza. Amma ke duk wannan bai sa kin ji daɗi ba, saboda ba kuɗi na kawo ba ko? Ke komai kuɗi ko? Kuɗi shine Allahnki. Farida ta ce, dan Allah ka yi haƙuri, zan daina, ka yafe min, ina son ka wallahi. Ko a ina ne zan bi ka mu zauna. Ki daina jin wani abu a kaina, wallahi da gaske nake, zan dawo da ke birni. Ina fa da arziki a ƙauye, ina da abin da zan sayar na dawo birni na fara sana'a. Sai lokacin Farida ta saki ranta jin za a dawo birni. Rungume shi ta yi sosai ta ce, yaushe za mu tafi? Ya ce, gobe insha Allahu. Yanzu ki faɗa Hajiya da Malam za mu je gaisar da iyayena. Kar ki sake ki nuna wani abu ne ya faru. Farida ta ce, ai dama ba zan faɗa ba. Dan ka a yi min ma dariya. Wallahi ko su Walida ba zan bari su ganni ba, bare har na faɗa musu. Na sha wahala ta ni kaɗai. Farida guda a wannan matsayi ai da kunya. Ya ce, ko don a ci gaba da gyara mun jiki nan ai dole na nemi kuɗi. Wanda bai ajiye ba ai ya shiga uku, cewar Belloti yana karkatar da kai gefe da kalar tausayi. Suna tsaka da soyayyarsu, suna wasa suna dariya. Wuce ya shiga buga musu ƙofa da ƙarfi. Suka ki kula shi, amma Wuce bai fasa dukan ƙofar ba. Haka ba su buɗe ba ko bi ta kansa ba su yi ba. Sai da Belloti ya ga dama ransa a ɓace ya zo da masifa ya buɗe ƙofar. Wuce ne shi ma ran shi a ɓace da masifa ya ce, tuna maka zan yi, ku bar min gidana gobe early in the morning. Ni ma ina so na yi aure. Ai baka isa na ɗauki nauyin ku a banza ba. So kar ka manta, gobe da safe before 8 ina so na ga room ɗina empty. Murmushi Belloti ya ce, ba sai ka sake faɗa ba, ka ɓata kanka lokaci ma na maimaitawa, stupid man kawai. Akan wannan zaka zo kana buga min ɗaki muna tsaka da shan soyayyarmu da matata? Ni wallahi baka isa ka zo ka raina min hankali ba. Akan wannan sai in sa a ɗaure ka. Ka je kawai ka ga dukiyata, kar ka raina min hankali. Dan na koyi rayuwa na danan. In ban da lalacewa ma me ka koya mini? Ai kuwa ka waye, na wayar da kai, sanda ka zo daga ƙauye haka kake? Gashi nan ka yi kyau, ka yi kiba, ka goge, ka zama ɗan gayu, ka iya sa kaya. Farida ta ce, ƙarya kake yi Uce, a wayansa ya zo birni dama. Belloti ya ce, kar ki sake samun baki, ko ma ɗaki na ruwanki da faɗa da namiji idan ba ni ba. Ai da ni zaki faɗa yanzu kuma faɗa da wani kare ai ya wani ƙari. Ni ma din kar ki sake na ji kina tada jijiyar wuya, matuƙar ba akan ni da ke ba ne muke soyayyar mu. Ki koma ciki, kin zo kina magana yana jiye mu muryarki. Ko kuma kika ga wata tana nema ta kawo min hari ta ƙwace min ke, to nan ki faɗa ku ba zan hana ki ba. Dariya ta yi har shi ma wuce sai da ya dariya yana, Belloti, zan yi missing ɗinka. Harara Belloti ya galla masa. Farida ta riƙe hannu ta ce, kaga mu shiga ciki mu je mu samu wani abun mu ci. Cewa ya ƙwarai kuwa mu je mu ƙyale wannan kafin kuma mu koma ƙauye, Allah sarki, mu fara ɗirkar gabza. Ran Farida ne ya jagule tuna da te kauye za su tafi kamar za ta yi kuka. Belloti ne ya kalle ta yana ɓata rai, sai kuwa ta washe baki. Dan dole ya ba shiri saboda kar Belloti ya ji haushinta. San Belloti da tsoronsa ya gama ratsa jininta. Da yamma liki su Belloti suka ɗauki wanka shi da Farida. Sabuwar atamfa ta saka ta lefe, ɗinkin riga da siket, ta yi mugun kyau. Pink and blue. Farida ɗinkin ya fito da ita sosai. Belloti har da saka sabuwar shaddarsa wata blue ya ɗinka su kala huɗu. Bai taɓa sawa ba. Kawai ya ajiye su. Ɗinkin matasa ne. Belloti akwai kyawun sura, duk kayan da ya sa kyau yake mishi. Su ma nan ta ci kuɗi. Farida tana taje masa ta ce, Kara aske min sumar nan, ina son ta da yawa. Belloti yana waya da babarsa yana cewa gobe za su zo a gyara musu ɗakinsa. Yana jin mai Farida take furta ya ce an gama. Ta ce da gemun nan ma da sajen nan duk a bar min shi. Belloti yana ta wani ɗora agogo a dole shi babban yaro yana mata magana da ido. Wai ya ji za a yi hakan. Yana gama wayar ya ɗauki wayarsa da key ɗin ɗakin tare da riƙe hannun Farida suka fita. Ya rufe ɗakin. Farida takalminta mai tsini da handbag ɗinta duka pink. Ta sha ɗaurin mai kyau. Ta yi kyau sosai. Bello ya ce kullum kyau kike karawa, baby ta. Farida ta yi wani fari da ido tare da furta kullum fa kai ma wani fresh nake ganin ka. Sai canja min kake. Bello ya ce haka ne. Napep suka shiga. Farida tana mamakin kanta. Wai ta mai son mota yau ita ce ta ƙare da namiji a keke Napep. Wanda kuma ko keke ba shi da shi. Kanta ta bawa laifi, ta san ita ta ja kanta, amma shegen son da Farida take wa Bello ya sa haka ta take. Ya za ta yi? Haka akan a bata duniya da abin da take ciki gwara a barta da Bellotinta. Hajiya ce ta kira Farida suka gaisa. Farida ta ce Hajiya a gida? Ke dai bari, gida yana wajen masu shi. Ni da nake dan rabawa ina na ga wani gida? Kin ganni matar yayan ma abinci sai ta ga dama take bani. Farida, ga aikin gidan nan kawai yanzu ni nake yin sa, sai ka ce yarinya da girma na. Ai ko darajar girma na yaya ya kalle ni ya tausaya min, sai ma zagi na da masifa da yake yi, wai laifi na ne. Dangi na yanzu ba da iko na shiga cikin su, sai a dinga jefar mu jifa na da baƙaƙen maganganu. Ni wannan zaman ya ishe ni, na san nan gaba ma yaya na kora ta zai yi daga gidansa. Hajiya ta ƙarasa da kuka ta ce Farida yanzu ₦50 gagara ta take yi, ga yunwa ba a bani abinci a kan lokaci, duk na rame. ‘Yan yaran ma da suke zuwa wajena ina kallon su ina jin daɗi, malam ya hana su zuwa. Yau ma Farida tun safe ba abin da na samu na saka a cikina. Yaya da matarsa sun yi tafiyar su Lagos, wai sai nan da sati 2 za su dawo, kuma wallahi sisi ba ni da shi. Ko ƙwallon shinkafa ba su bar min ba. Ta sa key ta kulle store ɗinta, wai idan ina da kuɗi na sayo da kaina, ga kicin nan na dafa. Kuma yayin ya biye mata suka kwashe har yaran su suka tafi abinsu. Ina ji Farida yunwa ce za ta yi ajali na. Kowa na tambaya a dangi babu mai taimaka min, sai su ce ba ruwansu, wani na kashe aure na. Yanzu ba ni da kowa Farida sai ku. Yara na, tunda mijinki yana da ɗan arziki kuma kin ce kuna zaman ku lafiya, sai abin da kika ce, dan Allah Farida ki turo min da ko 2000 ce account ɗina. Na samu na ci wani abun. Allah ya kyauta, ki yi haƙuri Hajiya, insha Allahu zan san yadda za a yi. Hajiya da sauri ta dinga godiya. Bayan Farida ta kashe wayar suna Napep da Bello ya ga ta faɗa tunani da damuwa sosai a fuskarta. Tana neman yin kuka saboda Farida ba ta da ko kwandala. Sadakinta ma fa firij aka siya mata da shi. An yi zaton za a yi mata jere kuma kayan gabaki ɗaya suna gidan yayan Hajiya. Kiran Hajiya ta sake yi ta daga ta da cewa Farida kin tura ne? Farida ta ce Hajiya ina kayan kicin ɗin da muka ɗan siya? Ki ɗauki wasu abubuwan mai tsada ki sayar da su ki yi amfani da kuɗin. Hajiya ta ce tab, yau ai tunda na ɗauki bulanda a ciki na siyar, ya ɓoye kayan a wani empty ɗin gida ya sa key ya garkame, kuma ya ce idan na taɓa wallahi sai ya ci mutunci na. Farida kawai ki bani ko 500 ce ma ki turo min, abun kunya ne na buɗe sirri na na je na tambayi wani kuɗi. Ke kin san me muka yi, wallahi dariya za a yi mini. Oke Farida ta furta ta sake kashe wayar ranta a jagule. Idonta ya ciko da kwalla. Za ta yi kuka Bello ya fahimci matsalar kuɗi ce. Ya ce lafiya baby? Farida tana goge hawayen da ya zubo mata tare da furta ba komai. Ya za ki ce ba komai? Ki faɗa min idan bai fi ƙarfi na ba zan miki. Farida ta ki faɗa masa saboda ɓoye sirrinta. Su Farida ba sa son a raina su. Belloti ya masa sai ya ji dole ta hakura ta ce Hajiya ce take son kuɗi ko 1000 ne wai amfani za ta yi da shi. Bata ce yunwa ba ce kar ya raina su. Belloti ya ce akan wannan kike kuka har ba za ki faɗa min ba? Ke ni fa bana son irin wannan. Waye bai san rayuwa ba yanzu? Ku ne komai sai kun yi ƙarya ta 'yan birni.
Da kin faɗa min da tuntuni ma ba a tura mata ba, ai ba zan rasa kuɗi ba. To ko abokina ai zan sa yanzu ya iya tura mata, ba na account number ɗinta. Farida lokacin farin ciki ya kama ta, ta ji wani sabon son Belloti ya kama ta. Haka ta bashi account number. Nan take yawa Hajiya transfer na 5,000. Ya ce ki tambaye ta idan ta gani. Ai kuwa sai ga kiran Hajiya, ta ce na ga 5,000 da account ɗin mijinki. 5,000 Bello Muhammad Tukur ko? Farida ta ce i. Hajiya godiya ta shiga zuba har da sa albarka. Ta ce ba ni shi in mishi godiya. Farida ta ce Mahiro, ga Hajiya za ta yi maka godiya. Belloti ya ce akan 5,000, me 5,000? Gaskiya ba zan iya amsa ba, kunya ma nake ji. Biyar ce fa kacal, akan ta za a gode min. Babur Belloti ya ƙi karɓar waya, wai kunyar kansa yake yi ma a hakan. Farida a ran ta ce Allah mai iko. A baya 20,000 ma mutum ya bamu bai isa mu gode masa ba, bare wata 5,000 wacce ko sauraron ta ba ma yi. Wani shawarma joint suka shiga, kiɗa na tashi iri-iri, ya musu oda na shawarma da fruit salad, sai ice cream. Bello ya raba wa Farida a baki, sai da suka ci suka ƙoshi, suna yi rasa cike da nishaɗi da kuma ƙaunar juna. Bayan nan shopping mall ya kai ta, ya ce to karki ƙara mana da ɗan kuɗin tafiyar mu ƙauye. Yanzu abu ne abu mai ma'ana za mu siya. Wani body lotion ne ya karɓe ki? So nake a samu mai kyau, ki haske mai kyau normal. Bana son wannan hasken ɗau da kika yi kafin aurenki. Gwara ki yi mai kyau. Farida ta ce a lokacin fa wata allura ake mun. Ya ce kar a sake, ba a gidana ba. Ɗan cream ɗin ma mai kyau bai isa ba sai an yi wata haukar allura. Wannan hasken ai yayi. Tun da Allah ya yi mutum, ina laifi ma da Allah ya bawa Bature ikon kirkiro body cream a shafa a yi kyau. Duk da haka ba a gode ba sai an zama baturiya. Su yi cream mai kyau mai tsada wanda zai gyara skin, ko haske ne a yi mai kyau na hankali da wayewa. Farida ta ce ai tunda ne allurar sau biyu na daina, gashi duk na fara dishewa. Belloti ya ce yauwa, kin fi kyau a haka. Daga cream na 3,000 zuwa 4,000 zan iya siya miki daidai ƙarfi na. Sai da suka gama shawarwarin me za su siya na tafiya ƙauye, wanda ko sun je ba zai kare da wuri ba. Za su daɗe, sannan suka shiga ciki. Farida ya siya mata body lotion kalar da ta zaɓa don 4,000 guda biyu. Sai na fuska ɗinsa, sai shampoo duk ya siya mata, duk da cewa tana da wasu a lefe. Turare zai siya, ta ce ina da humrafa da yawa, ga kuma na lefe ya isa. Belloti shi ma ya siya wa kansa abin da zai iya. Har su kayan shayi cornflakes sai da ya siya musu, kar ma su je kauye ya samu matsala, tunda ya san Farida bata saba da cima irin ta kauye ba. Sai da suka gama suka dawo wurin ƙarfe 12 a daren, suka shirya komai nasu, har tsarabar da za su kai sun siya. Belloti gaba ɗaya dan abin da ya tara ya kwashe, har da siya iyayensa buhun shinkafa, taliya, makaroni, indomi da mai da sabulan wanka da na wanki. Washe gari ƙarfe 8 ya kira wani mai golf da ya ɗauki drop zai kai su har ƙauyen, suka shirya kayan su tsaf. Sannan Belloti ya shiga bedroom ɗin Uche ya bashi hannu suka tafa. Ya ce zan wuce. Uche sai kuma ya ji ba daɗi ga baki ɗaya, ya san bai kyauta ba. Nan take ya ce na haƙura Bello, ku zauna. Mu zauna tare, don Allah ka yi haƙuri da abin da nema. Belloti ya murmushi ya ce ai ba haushinka na ji ba. Kawai Allah ya yi tashi na ne ya zo a birni, zan tafi zan dawo kwanan nan. Zan na zuwa muna gaisawa. Uche ya ce shikenan. Dan Allah ka gaisar min da mutanen. Ya ciro 10,000 ya ba Farida ya ce ajiya gashi, a sha ruwa. Farida ta karɓa ta godiya, ta ci gayu cikin lace ɗin ta peach, doguwar riga mai kwala ɗinkin manyan mata. Shi kuwa Belloti wata shadda ya saka ruwan toka, an masa gyaran gashi ya yi kyau. Har mota Uche ya raka suka tafi suna ɗagawa juna hannu. Belloti da amaryarsa ana bayan mota. Tafiya ta tafiya, Farida ta kwantar da kanta kafaɗar Belloti tana bacci. Sai da suka shiga garin Bauchi Belloti ya fita ya siyo musu wani naman rago gasasshe da ruwa kuma da yogurt. Har direba ɗin sai da ya siyo mishi. Suka ci suka ƙoshi a motar. A haka har suka ɗauki hanyar rigar su mai shegen nisa kamar ba a duniya suke ba. Farida ta kalli Belloti ta ce sannunku, kun yi ƙoƙari, kowa da yanda Allah ya ajiye shi. Murmushi ya kawai suka ƙarasa ganin Farida ta gidajen ba su fi guda 50 ba.
Ta ce, "Lalle Manal ta waye da wuri. Idan haka ne to kuwa ba ƙaramar basira Allah ya mata ba. Kai ma haka, my husband. Kalli ikon Allah, wai kana nan garin a wannan nisan, amma har Allah ya kawo ka garinmu ka aure ni. Lalle mijin aure daban yake, wanda baka taba zato ba. Ashe duk wannan haukar da nake kana nan ƙauyen matani. Da a ce a lokacin za a faɗa min ba zan yarda ba, amma gashi ya faru." Belloti ya dariya mai kyau abin da ɗan Fulani. Ya ce, "Allah kenan, ai Allah ba abun wasa ba ne, abinda ko a mafarki baka zata ba shi yake faruwa." Farida ta ce, "Ko a mafarki na na jaraba ban taɓa ganin ka ba ko mai kama da kai." Suna ƙarasa kusa da gidan su Belloti suka hango wasu lafiyayyun motoci guda biyu da securities tare da dogare. Belloti ya ce, "Ga ƙanwarki nan, maybe Manal, wannan da alama da mijinta suka zo." Farida gabanta ya faɗi. Belloti ya ce, "Ki daina damun kanki, kina ɗaukar wa kanki ƙarya. Idan kika biye wa ɗan adam to a rayuwa ba abin da zaki iya yi. Ki saki ranki." Farida ta murmushi tare da furta, "Ba damuwa. Wancan ne gidan Annatu?" "Yes, shi ne mana." Kannan Belloti 'yan mata da maza ne suka fito suna ihun murna da oyoyo. Nan take Belloti ya sa suka kwashe kayan kaf tare da shigewa cikin gidan da su. Gidan su Belloti na bulan siminti ne, su biyu ne da gida na bulan siminti kaf garin. Bayan Belloti ya sallame Golf ya tafi. Farida ta ce, "To Manal ɗin fa ya kamata na ganta, kar na tafi ba ma ba." Farida so take kawai ta ga wani na gidansu ko za ta ji sanyi a ranta. 'Yan ƙauyen sai kallonta suke yi, sun ga 'yar gayu. Ganin ta dami ya ce, "Kira Manal ɗin a waya ki ji ko da ita aka zo." Farida ta kira Manal, wayar ba ta shiga saboda ƙarancin network. Belloti ya ce, "Na ga kin damu, je ki gidan, ina jiran ki a gidanmu sai kin dawo." Farida shagwaba ta ce, "Kai da kake ɗan gari, mu je tare." Haka suka jera suka tafi gidan Annatu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim yake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.